Yawancin tambayoyin da nake karɓa wanda ya shafi family planning ne, ko kuma na batun haifuwa ko rage haifuwa ko hana haifuwa ko dakatar da ita da sauransu. Na biyu kuma alaƙan tsakanin wato mai gida da matansa ko matarsa. Sunana wanda nake amfani da shi, wanda kuma jama'a suke mu'amala da shi a game da ni, shine Hamma Adama Biyu. To amma sunan da aka yanka min ran da aka ambaci suna aka tara jama'a shine Muhammadu Awwal. To alhamdulillah, na tashi a gaban mahaifina. Mahaifina malami ne na karantar da littattafai, kuma malami ne na koyar da Alkur'ani da kuma haddan Qur'ani, wanda har yanzu muna da tsangaya a ƙofar mu. Ana koyon Qur'ani, ana haddansa, kuma ana karanta littattafai, ana wa'azi, ana tafsiri. Kowa riga san inda na taso. Wannan shine abin da gidanmu yake ciki. An kai ni Koyabura a wajen malami na Malam Ibrahim Koyabura, wanda a wajensa aka kai ni, amma ɗaukan karatu da koyarwa akwai Malam Garba Ibrahim, wanda a yanzu haka yana Mubi, wanda ba zan taɓa manta shi a cikin sha'anin rayuwata, musamman lokacin karatun Ƙur'ani. Na samu Ƙur'ani gwargwadon iko. Bayan da aka sallame ni a cikin mutunci, aka maida ni wajen mahaifina, da mahaifina sai ya shawaran cewa ya kamata in ci gaba. Da wani ya zo daga Kano, Malam Usman Mufti, da zai koma, da mahaifina ce to ga amana a kaiwa Shehu Tijjani Usman, Allah Ubangiji ya gafarta masa. Na saukar da littattafai dai ƙananan ƙananan littattafai, amma amfanin su mai yawa, wato tun daga Ahalari su Ashimawi an nemi izini a sallame ni na dawo. Mahaifina ya sake miƙa min tsangaya, sannan ya miƙa min makarantar Islamiyya. Duka gaba ɗaya ina handling. To da haka na shigo Maiduguri. Alhamdulillahi, na zo 1976, mu ne first batch na ɗaukan ɗalibai a School for Higher Islamic Studies. Ban so in koma gida ba, duk da cewa ina wa local government aiki, na fi so in ci gaba da karatu. Sai na applying a BUK, na sake yi kuma a ABU, duk da ƙoƙari na in sake fita in je in ɗan samo wani abu. Ni da abokina, Allah ya gafarta masa, Dr. Ibrahim Muhammad Zakir, sai muka shawaran ina za mu tafi. To sai muka samu labarin wani a Professor Ibrahim Muhammad. Muka gaya masa gashi muna da interest mu tafi karatu, kuma muna so mu je Al-Azhar in zai yiwu. Bai ce da mu a'a ba, sai ba mu goyon baya 100 cikin 100. Daga nan muka shiri, muka zo muka nemi scholarship a wajen gwamnatin Borno a lokacin, Allah ya gafarta masa, Muhammadu Goni. To alhamdulillah, a taƙaice taka muka gama karatu cikin lafiya, muka dawo ni da shi muka tafi aikin NYSC wanda ya zama dole. Alhamdulillah, wannan shine a taƙaice tarihin karatuna na gargajiya da na tsarin Bature. Allah Ubangiji ya taimake mu. Na fi ƙwarewa a duk abin da yake da dangantaka da Islamic studies, sannan kuma Islamic history. Alhamdulillah, ina da ƙarfi a ciki tun daga fannin ibada, tun daga fannin shari'a, tun daga fannin gado da sauran abubuwa. Yawancin tambayoyin da nake karɓa wanda ya shafi family planning ne, ko kuma na batun haifuwa ko rage haifuwa ko hana haifuwa ko dakatar da ita da sauransu. Na biyu kuma alaƙan tsakanin wato mai gida da matansa ko matarsa. Abubuwa sukan faru na halaye irin na maza, halaye irin na mata. Su maza in suka zo su ma haka za su yi kuka. To nakan yi quoting wasu hadisai da wasu ayoyi da kuma nasihohi, sai in daidaita tsakani. Yawancin surar da na fi damuwa in karanta ta kowane lokaci, surar Sabbihisma Rabbikal A'la. Man kana fi hajati akhihi muslim kana Allahu fi hajatihi. Mutumin da ya kasance cikin neman biyan bukatun ɗan uwansa musulmi, Allah ma zai kasance cikin neman biyan bukatarsa. Da hadisai masu kama da ire-iren wannan, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah ko da yaushe yana cikin taimakon bawa, muddin bawan nan yana cikin ƙoƙarin taimaka 'yan uwansa. Yawanci farin ciki za ka ga katsam ya zo wanda kana buƙata, baka ma kawo shi ba sai ga an kawo an baka shi. Ba abin da nake da farin ciki kaman in samu wani abu daga Allah, amma a dalilin ɗan adam, wani abu wanda yake zai burge ni, zai kawo min ci gaba a cikin rayuwata, zai taimaka min kuma cikin kwanciyar hankali, ko ma wani irin abu ne, ba sai na faɗa na lissafa ba.
Mutum ya cuce ni, ya zalunce ni, ya ƙoƙarin mai da ni baya alhali babu abin da ne masa, kuma in gano haka ɗin. To ko da ban masa magana ba, tabbas abin yana ɓata min rai. To sannan ka faɗa abin da ban aikata ba, ban faɗa ba, ka je ka ga duniya ko ga wani ko wata cewa na yi alhali ban yi shi ba. To wannan gaskiya daga ba in na gano, mutum ba zai sake yin fari a idona ba. Ba zan manta a ranar da na zauna a gaban malamaina na yi darasu, na sauke ƙur'ani, aka ɗauke ni a ka saboda murna da kuma kyaututtuka da na samu, ɗaya daga cikin farin ciki a cikin rayuwata. Na biyu, ran da certificate na gama digiri ya shiga hannuna, wanda in ina ɗarɗar musamman karatu irin na azhar, alhamdulillah wannan ma abun farin ciki ne. Na ƙarshe, ranar ne auren fari, sannan kuma da dukkan matan da na aura da suka shigo hannuna yana daga cikin ranakun farin ciki a wajena. Abun baƙin cikin da ba zan taɓa manta da shi ba, rasuwar mahaifina. Na fi son semovita da miyan kuɓewa da nama, amma in mai sha ne masa rakiya alhamdulillah, in babu ma na fi son irin wannan abincin. Mata ina da su guda uku kamar yadda na faɗa. 'Ya'ya ba za su kasa 13 zuwa 14 ba. Sannan jikoki su ma ba su kasa guda tara ba. To alhamdulillah na gode wa Allah. Allah ya raya su, Allah kuma ya tsare mu dukkanmu daga sharrin zamani da abin da zamani zai zo da shi. In cika da imani, in bar duniyar nan lafiya, wannan shine burina. Allah ya tabbata mana da shi. Samari lalle a shiga a yi makaranta, a guji tashi hankali, a fuskanci neman ilimi, a yi karatun Ƙur'ani, a yi karatun boko duk gaba ɗaya. Ba boko muke ƙi ba, tarbiyya mummuna ne ake ƙi. Ko da karatun Islam ne, in mummunan tarbiyya ta shiga ciki daidai suke gaba ɗaya. Saboda haka a shiga makaranta, sannan a guji shiga wurare wanda ba a tabbatar da za a fita lafiya ba. Allah Ubangiji ya taimake mu.